Assalamu alaikum warahmatullahi. Su matan ne suke zuwa su wa 'yan daudin kitso da ƙunshi, ko kuwa 'yan daudin ne suke wa matan? 'Yan daudin ne suke wa matan?
Yanzu haka
A shi kenan, la'anta Allah ya ta shiga ciki kuma. Da shaki lalatacce, shi mace za ta je gurin sa ya mata kitso ko ya mata ƙunshi. Ba ta ɗauka kanta al'aura ba ne? Tana buɗe kanta al'aura ce, duk wanda ya gani ya aikata haram. In ban da mijinta ko ubanta ba zai ga kanta ba in ta buɗe, ko ubanta ko ɗanta, duk wanda ya gani ya aikata laifi. Haka ƙawahuwanta, ita ma al'aura ce, hannunta al'aura ne. Mai neman aure ne aka yi dai ga fuska ta ga tafin hannunta, shi ma saboda lura neman aure don ya ga lana lafiyarta. Amma ta ɗauki hannunta ta miƙa gurin wani fasiki, fajiri, ina magana. Wato alama ce al'umman nan ta sani ba ta ganin girman Allah ko manzon Allah sama ko ɗaya. Mata, ina gaya muku, a filin idin ƙaramar sallah annabi sai ce mafi yawan mata duk 'yan wuta ne. Wannan ya kamata ku shiga taitayinku tun da ya faɗi wannan mayan ɗigo anil hawa. Idin gaba ɗaya har gitsewa ta hankalinsu ya tashi domin bai taɓa faɗar raha ba, kuma hakan take. Sai wata mace ce ƙwaya ɗaya tak ta yi ƙarfin hali ta ce me zai tara mu a wuta? Ta ce ya ce ya kafurnal ashira wai kasurnal la'ana. Suna fitar cewa abokin zama. In za ka dinga ba wa mace turare kwatanniya ta dinga wanka a ciki, ka dinga ba ta ruwan zuma tana sha, kana tabo mata nama tana ci, ran da wani abu ya faru sai ta ce me ka taɓa tsina namu. Sannan suna yawan batsa, ce wannan zai tara su a wuta. Ya ce ku yawaita sadaka. Saboda haka wanda wannan tambarin yake kansu su ne za su tafi su dinga wancan. Ina so mu fahimci cewa duniya garin banza ce. In aka je kika je aka yi miki kitsan ko aka yi miki kunshin, me zai ƙara miki? In wani kyau ne ya miki, in mace ce ta miki ma iri ɗaya za a gani, kuma waye zai gani ma? Mai gidanki. In za ki nuna mutane ma fajirci ake kuma. Sannan kyan da wannan abin da ake ɗayan biyu, ko kina kan ganiyar mutuwa ta zo ki mutu, ko kuma a baki duniya ta murje ki, ya zama an ce da kin taɓa yi ma sai a ɗauka ƙarya ake. To garin banza ba a yi masa wannan. Wanda yake son kansa da arziki, ibi abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. A cikin Madina akwai Muhannis, wato ɗan Daudu, ɗan 50. Yana shiga gidaje. Ran nan Annabi alaihi salam sai ya ji ɗan Daudu yana magana, yana fada labari za a tafi yaƙi wajen ƙasar Rum. Sai dinga faɗa shugabannin ƙasar na can, sai dinga faɗa 'ya'yansu mata a can, sai dinga faɗa kwamandojin Annabi alaihi salam. Annabi ya ce, a wannan lalatacce haka yake, daga yau na kore su daga Madina gaba ɗaya. 'Yan Dauda Annabi kore su daga Madina kaf. To wanda Annabi alaihi salam sai wannan korar, kuma kai musulmi ka ce gurinsa za ka je, ai ba daidai ba ne. Akwai babanmu malaminmu, bana manta lokacin muna jami'a muna yin digiri, ana siyo masa waina. Shikenan ana siyo masa waina yana ci. Ranar sai ya zo a kawo waina, ba wanda yake so waina baya nan. Aka bincika ina wane, aka je gida baya nan, masallaci baya nan. Da ya zo sai faɗa shi da faɗa, ya ce ɗan adam ba a same shi a gida ba, ba a same shi a masallaci ba, a same shi a makaranta ba, ba a same shi a gurin sana'a ba, ina za a same shi? Ka lalace. Daman waina ce da kake sawo min, amma tunda ka fara zama haka, faɗi ina kake siyowa. Sai a sa wani ya siyo, sai faɗi wani ɗan daudu, sai malam ya kama amai, ya ce ka rasa inda za ka yi kamun abinci sai da gurin la'ananne. Tun daga nan daina cin waina ma, amai ya kama a gurin ana cin masa ɗan daudu aka siyo a gurinsa. To ya musulmi zai zama yana irin wainan abubuwa? Akwai lokacin da babanmu shi ma wani aka muka je garin kuskure, aka ba shi labarin wani ɗan daudu a sabon gari, na ƙofar gida ma sai da ya jo kukansa. Ya ce ku rasa abin da za ku gaya wa kunne na ya ji sai wannan bayan na tsufa.
Ya kamata mata, Iblis ɗin da yake kanku ya sauka. In ku bai sauka ba, ku sani daman ran da Allah ya kori Iblis daga rahama, ya ce da Allah, kai mun jinkiri zuwa tashin alkiyama. Allah ya nemi masa wannan lamunin, ya ce na rantse da buwayarka, duk 'ya'yan Annabi Adamu da kamun haka saboda shi, sai na mai da su iri na kangararru, ba za su bi ka ba. To yanzu kaga wannan ai kangarewa ce, abinda Allah baya so shi ake yi. Ko musamman ai azumi, an zo an yi azumi kuma wai da shi za a kare, an yi azumi kuma za a kurkure da kafar jaki. Me amfanin wannan? Kaga izgili aka yi wa Allah subhanahu wataala. Magana Lailatul Qadr da ake cewa ana so a samu da duk ashe ba da gaske ake ba. Musulman farko da suke da gaske, in azumi ya kare, daga ranar sallah suke tsawa, suke zama su yi Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, haka za su kai Rabi'ul Awwal, haka za su kai tun daga Shawwal suna roƙon Ubangiji ya karɓi abin da suka yi a Ramadan, wata 6. To daga nan Rabiul Akhir in ya kama kuma za su dinga addu'a tsawon wata 6 Allah ya kai su Ramadan. Kullum duk shekara a addu'a ke kare ta, wanda ya san me yake. Amma Ramadan ya zo karewa a ce da irin wa'annan za a kare, a ce 'ya'ya mata an musu dinke-dinke na fasikai, ai ba a kyauta wa Allah ba. Kuma Allah baya jin kunyar kowa. Wannan annabi mai tarin albarka, wanda duk ya bi shi to ya ci riba, wanda kuma duk ya kibansa to ya halaka. Kuma Ubangiji ya yanke wa kowa hanzari. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gyara halayenmu, ya sa mu farka kafin lokacin da farka ba za ta yi amfani ba. Amma da duk wanda ya farka a kabari to ba zai ba amfani. Shi Abdullahi ibn Salih Tustari yake cewa annasu niyamun, mutane duk bacci suke, wa iza matu in tabahu, sai mutum ya farka ya ji shi a kabari sannan ya mutu, yana cikin kabari sannan zai farka. Wa izan tabahu nadim, idan suka farka kuma za su yi da na sani. Wa iza nadimu la tanfa'uhum nadama, in suka yi da na sanin kuma da na sanin ba za ta yi musu amfani ba, domin a kabari ne ba ta da amfani. Saboda tun a nan ake gyara kafin ajali izo. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu ribatar duniya. Sannan na so in ƙara jan hankalinmu, duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu ci ribar duniya, kar mu bari duniya ta ci riba da mu. Mu yi ƙoƙari mu ci ribar duniya, kar mu bari duniya ta ci riba da mu. Mu yi ƙoƙari mu ci ribar duniya, kar mu bari duniya ta ci riba da mu. Assalamu alaikum.